Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ‘yan uwana musulmai da duk ma dai wanda dai ko da ba musulmi bane ba, inda zai fahimci magana ta. To, magana da na zo da ita shine a nan, da farko dai suna na Abba Kasim da aka fi sani da Afan A Zango, kuma comedians, domin ina ɗan yin comedy haka, ina ɗaurawa a YouTube. To, ni dai jawabi na zo da shi a nan, wai kada a ji na ce Afan Zango a goyi a tunanin kamar na ambaci Zango akan magana da zan yi zan kare shi. To, wallahi ba wannan bane ba, saboda magana ce ta gaskiya. Eh, ni masoyin shi ne, dan ni masoyinsa ne, amma idan magana ta gaskiya ta zo a faɗe ta, dan ni yanzu nan gaskiya zan faɗa, ba wani abu ba wallahi. Maganar gaskiya, maganar Allah, mutane ba kwa yi wa kanku adalci, ba kwa yi wa Adam A Zango adalci. Dan ya bar jam'iyyar APC ya dawo jam'iyyar PDP, bai kamata ba ku dinga wannan abu. Idan ka tsaya ka duba da a ina Shekarau yake, yanzu a ina Shekarau kuma yake, Kwankwasa da a ina yake, yanzu a ina yake. Da damar su da yawa sun bar jam'iyya, sun canja, sun dawo wacce ra'ayinsu yake ciki. Balantana shi Adam A Zango ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan siyasa ba ne, shi ma zaɓe zai yi. Dan ya canja jam'iyya ba wani abu ba ne ba, kuma ra'ayi ne, ra'ayin shi ne. Siyasa ba addini ba ce ba, zai iya canja ra'ayin shi ya yi wanda yake so, amma bai dace ba dan ya yi ra'ayin kanshi ku zo ku dinga surutu wasu na zagi mutane. Ba ka kanku adalci. Idan har za ka tsaya ka duba tsakani da Allah, kai za ka iya cire naira miliyan 2 akan wani ka dinga mai abu ba tare da ya sani ba? Za ka iya wannan? Wallahi ba za ka iya ba. Ko da ka fara, wallahi ko ya ka kashe kuɗi kaɗan, cewa kai ka haƙura. Wani ɗan kasuwa akan naira 100,000 idan ya asarar ta sai ya kwanta rashin lafiya wanda sai Allah ya samu sauƙi, amma ya kai sama da naira miliyan 2 akan mutum, ya fi ka san shi wallahi. In ka tsaya kai lissafi, ya fi ka san shi. Amma haka ya jure da gwagwarmaya, sai yanzu matsa ta yi matsa, ya ji ba zai iya ba, zai tafi, sannan ku dinga zagi mutane. Dan Allah dan Annabi ku dinga yi wa kanku adalci, ku dinga yi wa kanku adalci. In dai zaka tsaya ka dinga duba Allah, ka daina abu wai son zuciyarka, wallahi ba ku yi wa kanku adalci, ba ku kanku adalci. Kuma ƴan Kannywood, wallahi ba ku kanku adalci. Kamata ya ku za ku haɗa kanku, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, ku yaƙi waɗanda za su zo daga waje suna kawo muku farmaki, amma ku kuke yaƙar 'yan cikin gidanku. Wallahi ba kwa kyauta wa kanku. Ku dinga duba abu, wallahi ba kwa kyauta wa kanku. Assalamu alaikum.